Mu da sauraron mu a wannan tasha ta Class Hausa TV da ke babban birnin tarayyar Abuja. Muna tare da wani zakakurin matashi, ɗan kasuwa, ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya. A tattauna da muka yi da shi kamar haka. Ranka dai, da farko za mu so ka gabatar da kanka.
To, sunana Ibrahim Abdullahi, ana yi min laƙabi da Ibrahim Usama. Kuma asali na mutumin Kano ne, ɗan Madobi, kuma sana'an da nake yi, mu ne masu sai da barkono a kasuwar Lagos da tattasai busasshe.
To, ka kwashe kamar shekara nawa a wannan babbar kasuwa ta Mile 12?
Eh, a yanzu a Mile 12 na kai shekara 30. A ciki na siya shago ina da shekara 27 a kasuwar Mile 12. Na zo da shekara 3 na siya shago. Na siya shago a kan naira 60,000. A yanzu ko 60,000 ɗin nan miliyan 10 ba ta baka ba.
To, an ce sarki goma zamani goma. Tsawon wannan shekaru da ka kwashe shekara 30 wanda ke kaga shugabanni daban-daban a wannan kasuwa. Yau sai ga wani shugaba da rana tsaka yana neman tada ku a wannan kasuwa. Me ya kawo wannan al'amari?
Eh, abin da ya kawo wannan al'amarin san rai ne. A dalili shi ya zo an kawo shi, an yi ƙarfa-ƙarfa, aka ɗora shi a matsayin ciyaman na Mile 12. Bacin nan da aka ɗora shi a wannan mataki, aka yi zango na farko, wa'adin shi ya ƙare. Aka yi na biyu, aka fito da fom. Na zo na ce zan siya fom, za mu yi takara da shi. Wallahi aka dinga ojiyo jiyo. Muka zo muka zauna, na zara kuɗi zan je in siya fom, aka ce ba fom. Na ce to ya fito a yi free and fair election. Ya fito da mutanensa da mutanen kasuwa mu zo a yi FTK, ya ƙi yadda. Da ta kai ta kawo, majalisa na Lagos suka ce ba sa son tashin hankali, a je a yi zaɓe da ya dace. Aka bi salo, waɗansu manyan mutane suka yi magana, aka ce a dakatar. Suka je suka samu Iyabo Ahmed, wanda ake kiranta Iyaloja na Kwashafe. Ta zo ta dinga ba da haƙuri, ta dinga bin 'yan siyasa, aka ce an ba shi caretaker. A yanzu ba shi ba ne zaɓaɓɓen shugaba. In zaɓaɓɓen shugaba ne, idan muka yi ƙato bayan ƙato da shi, wallahi awa 2 sai na kada shi. Saboda ni ɗan kasuwa ne, Mile 12 na san wahalan kasuwanci, na san yadda muka yi muka tara kuɗinmu. Yau a zo a ce kawai za a yaye mana waje. A'a, gyara yana da kyau. Lallai, sabida ne shi idan ka duba shi, lallai yana da wayewa. Gyara da ya faro a bakin kasuwa yana da kyau, amma an yi ta bita da ƙulli, ba gaskiya a ciki. Sabida idan za a gina shago, kowane shago yakan ɗauki bulo 350. 350 ɗin nan, bulo 350 din aka yi shago biyar, biyu zai fita, bakwai ya fita. Idan aka ce shago za a yi ƙiyasi, kowanne zai yi 1,200,000, amma basu sun sa cuwa-cuwa 300,000, 1,300,000, 1,500,000 kai, amma bashi a ce 2 2 miliyan naira. A ce kowa a bisa a yi mishi shago a bisa adalci, wallahi tallahi dole kowa ya so shi. Amma mun hango zalunci ne ƙarara, shine muka ce ba mu yarda ba. A tafau inda akuya can ta sha ruwa, haka akuyan gidan wani za su ta sha ruwanka. Mun ga abin da ya faru a Jambulo da gareji, da garejin manyan motoci. Kowa ya san wannan abin bala'i ne. Amma gyara yana da kyau. Amma mu abin da aka zo mana, an ce mu a je a samu approval. In an samu approval za mu gina kayanmu da kanmu. Sai gashi an zo kawai za a nemi kuɗi. Ya za a ce shago miliyan 6, bacin miliyan 6, miliyan 6, sai kuma wani kuɗi da aka ce wai 200 duk wata. Kaga ta zirga-zirga an ƙwace maka shago, kuma an karɓe shi ne a hannunka. Kuma akwai kuɗin fom naira 60,000, a kuɗin fom 50,000. To shi wannan contractor ɗin Oyekachi, Naira 10,000 10,000 ma ya sa fam ɗin shi. Kai, a yanzu ma an kana da miliyan 6 ka bashi, zai baka shago ba tare da fam ba. Kana ɗan kasuwa, mu 'yan gona ne, mu ba abin da muka sani. Wallahi kasuwan nan ba ta gabana. Me ba ta gabana? Ban damu da wai mulkin kasuwa ba ko na a'a. Abin da na gani ne na zalunci shine na fito ce da in tallata wani dama in ce ni zan yi takaran. In zagi ne a zagi ne, in kuma wanda za su yaba mu ne akan gaskiya za su yaba mu. To don ta haka muka fito muke gwagwarmaya domin muga cewa an yi adalci, muga mutane sun kai gaci. Amma har ga Allah, ina kira da Alhaji Shehu Samfan, shugaban kasuwa, ya sasanci, ya dawo ƙasa, kan shago ya gaza miliyan 2, domin Allah shine adalci. Banda nan ma, abin da yake faruwa, akwai wani wanda ya zo a kasuwa, akwai wani wanda ya zo a kasuwa da shi aka yi gwagwarmaya. A yanzu sunan shi ya yi speaker, ya yi speaker a Kano State, ya yi speaker sau biyu. Ya zo yanzu ya tafi majalisa rep, Alhaji Kabir Alhassan Rurum. Shi da yake lokacin da aka tashi aka yi kamfen ɗinsa, aka ɗiba kuɗin kasuwa aka yi mishi kamfen, inda gaske ne ya ɗiba kuɗinsa domin mu 'yan kasuwa ne, ya taimaka ya zuba kasuwa, a ce kowane ɗan kasuwa an ban mishi shagonsa miliyan 1, ko kuma ma ya ce kowa ya riƙe shago kyauta. Wallahi ba za mu taɓa manta da shi ba. Amma yanzu sai muka samu muna zargin cewa da Alhaji Kabiru Alhassan Rurum da Alhaji Shehu Samfan, ciyaman kenan, sun ƙirƙira wani kamfani a Abeokuta, wanda kwata-kwata kamfanin watan shi ɗaya da wani abu, aka ce wai shi ne zai zo ya gyara mana shaguna. To haka ne ya zama ne mulkin mallaka, burguzu ne, mulkin burguzu ya zama na wannan mulkin kama karya, wanda yake babu ɗan adam wanda zai yarda da wannan abu. In ka yarda da wannan abun, ka zama na cewa lamarinka babu gaskiya. To wannan abin da aka yi mana, wannan abin da aka yi mana bai dace ba. Wannan abin da aka yi mana zalunci ne. Don ta haka mu muke so komai ya tafi daidai. Shi ya sa muka tsaya, muka jajirce, muka zo domin mu tara wajajenmu. Wallahi ba na nan, wallahi ba na nan, saboda na ji an ce za a girgiza shagunanmu, shine na taso daga Abuja na zo nan. Kuma abun ban mamaki, akwai naira duk buhu, akwai buhun barkono ana ba su naira dubu, ana ba su naira ɗari ɗari. Yau shekara 11. Tumatir haka ana ba su naira 50 50. Idan ka koma yan albasa ana ba su naira 50 50. Yan tumatir kwando dubu nawa ake ana ba su naira 50 50. Yan rado kwando dubu, buhu dubu nawa ana ba su naira 50 50. Ina wannan kuɗin yake? Amma ƙyale, ina kuɗin kasuwa? Tun da yake mulki kasuwan ba ta da account. In akwai account, an yadda a ɗebi kuɗin nan tun da 'yan kasuwa ne na association, a gina ma mutane shagunansu, a ba kowa shagon shi. Wannan shine adalci. Ba yanda za a yi ba za mu so bawan Allah nan ba. Amma mu mun ga cewa za a yi mana sakiya. Sakiya menene ake kiranta?
Sakiyar da babu ruwa.
Sakiyar da babu ruwa. Shine muka taso domin mu zo mu yi gwagwarmaya, mu kwato ma mutane yanci, mu kwato ma kanmu yanci.
To, ranka daɗe, muna godiya da wannan tattauna da muka yi da kai, wadda ka warware zare da abawa